الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau muna 1 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da ina ga 12 ko ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. 13 ko? To 13 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. A yau ne muke amsa tambayoyi da 'yan uwa suke aikowa da shi gwargwadon abin da malamai magabata suka ba da fatawa a kai. A kamar yadda muka saba faɗi da Allah, in an turo tambayoyi a dinga gyara rubutu, kuma wa'inda ba su ji tambayoyinsu ba suna iya ƙara rubutowa, ta yi ƙila rubutun ne ba a gane ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Kamar yadda aka saba akwai tambayoyi a gabana, amma kafin mu fara amsa tambayoyi ɗin, zan so mu ɗan faɗakar game da wannan wata ɗin da muka shiga, wanda yau 1 ga watan Rajab, wanda jiya aka ga wata. Akwai wasu abubuwa tattare wa'inda aka ƙirƙiro wanda sun saba ma sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ake a cikin wannan wata na Rajab. Farko farko akwai hadisi wanda bai inganta ba, wanda zaka ga ana ta yadawa. Wasu matan kafin watan Rajab din suke yadawa, wai idan ka haɗu da ɗan uwanka kai mai albishir an ga watan Rajab, ko akwai lada ne ko aljanna ko menene. Wannan ba hadisi ba ne. In ka faɗa kama annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Hadisi ne wanda yake na ƙarya, wanda za mu yi bayani a kansu insha Allahu yanzu. Abu na biyu, wasu ibadu da aka ƙirƙiro ake yi a cikin wannan wata ɗin wanda babu su. Hadisai ne na ƙarya aka ƙirƙiro aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita kuma ibada ba a yin ta sai ta tabbata daga wurin Allah ko wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su biyun nan su kaɗai ne, da Allah da manzon shi su ne kawai za su iya shar'anta wata ibada mutum ya yi. Bayan wannan babu wata ibada da wani zai shar'anta maka ka yi ta, in ka yi ta babu lada a ciki. Da haka har yanzu dai in muka koma wurin malam mai ahlari, wannan muƙaddima nashi ba ƙaramin ilimi ba ne a ciki. Shi bai halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. To don haka hadisan da suke tattare ga watan Rajab hadisai ne wanda ba su inganta ba, ba ma masu rauni ba, hadisai ne na ƙarya. Akwai hadisi da'if a wurin malaman mustalah. In muka koma mustalahul hadis, akwai hadisi da'if, akwai hadisi maudu. In aka ce da'if shine wanda aka dan samu rauni a ciki. To raunin yana iya zama ta wata hanya inganta, a samu wasu hadisan su ƙarfafa shi. Amma aka ce maka hadisi maudu shine hadisin da aka kirkiro ƙarya aka jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma za mu ji, za mu ɗan yi bayani kaɗan, bayanin malamai game da haka ɗin. Shi in aka ce hadisi maudu'u, maudu' ko maudu'i shine kamar malam mai baiƙuniya wanda ya yi waƙe na mustalahul hadis yake cewa wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u Ala nabiyyi fa dhalika al-mawdu'u. Ita ƙarya wanda aka kirkiro ta, aka gyara ta, aka jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhali ba shi ya faɗa ba, ba shi ya ce a yi ba, sai mutum ya ce maka hadisi ne wannan. To wannan shi ake kira maudu, abin da aka kirkiro aka jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma me hukuncin haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawatarwa mai tsanani, ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Ya ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan yana sani, to wallahi tun yana duniya ya tanaji mazaunin shi a cikin gidan wuta. Akwai ruwayoyi daban-daban da suka yi magana akan haka. Akwai ruwayan da ta nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya rawaito hadisi ko ya ba da labari daga wurina, alhali yana ganin wannan abin ƙarya ne, kuma ya ce ni na faɗa, to ya tanaji mazaunin shi a cikin gidan wuta. Kaga kenan aiki da hadisi maudu'i hatsari ne, wanda har aka kai ga ana sa tsofaffi suna yin azumi a cikin wannan wata ɗin, wanda babu shi. Matsala ce da ɗaɗɗiya, wanda littafin da za mu karanta ɗaya daga ciki, malamin ya rasu hijira tana da 911, kusan shekarar shi 500 kenan da 30 da wani abu da rasuwa. Ashe matsala ce da ɗaɗɗiya wanda aka ƙirƙiro, wanda kuma malamai sun gane cewa wannan ba hadisi ba ne, amma har yanzu ba a gushe ba ana amfani da su. Akwai hadisai da dama waɗanda ba hadisai ba ne, maganganu ne kawai na mutane. Ce ranar azuminka ranar layyanka, ai ta sa mutane suna shiga shubuha, ai ta cewa ai watan da aka faɗa kenan ba daidai ba ne, sun da ranar bai dace, kuma ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ce hadisi ne ma kayi laifi, kayi laifi. To don haka akwai irin wannan hadisan da ake kirkirowa akan ana sa su a cikin addini. Za mu ji dalilin da yasa ake kirkiro irin wannan hadisai ɗin. Na farko malam ya ce bayan ya mana ta'arifin menene hadisin ƙarya a cikin wannan littafi na Taisiru Mustalahil Hadis, ya ce dawa'il wad'i wa asnaful wadda'in, abubuwan da suke sa mutane suna ƙirƙiro hadisan ƙarya suna jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali sun san ƙarya suke yi, ba hadisi ba ne. Kuma alhamdulillahi Allah ya tanadar da wa'inda za su kula da addinin shi, su kiyaye addinin shi har zuwa ran tashin kiyama. Allah ya ba wasu malamai baiwa wurin bambancewa tsakanin wannan hadisi ne ko ba hadisi ba ne. To me yasa ake kirkire-kirkiren irin wannan hadisin ko hadisai da yawa ma? Na farko, at-taqarrubu ila Allah ta'ala. Abin da yasa suke kirkiro irin wannan hadisan wai dan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, shine na farko. Wa zalika bi wad'i ahadisa turaggibu an-nasa fil khairat, shine sai a samu wasu mutane wai su takensu su ne suna gudun duniya, to sai su kirkiro wasu hadisai na falala wanda ba manzon Allah ya faɗa ba, sai su jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai dan su kwadaitar da mutane zuwa ga alkhairi. Wannan babban kuskure ne. Wa ahadisa tukhawwifuhum min fi'lil munkarat, ko a kirkiro hadisan ƙarya wai dan su tsoratar da mutane zuwa ga wani abubuwa, wasu abubuwa da ba a so su aikata. Yace wa ha'ula'il wadda'una, irin wa'innan masu kirkiro hadisan, qaumun yantasibuna ila zuhudi was-sala, wasu mutane ne wanda suke jingina kansu zuwa ga zuhudu, wai gudun duniya suke yi, shi yasa suke kirkiro irin wannan hadisan. Kaga garin gudun duniya kuma sun fada me? Sun fada cikin halaka, cikin halaka. Was-salah, kuma suna kiran mutane ne zuwa ga gyaruwa. Wa hum sharrul wadda'in. Malai ce irin masu irin wannan su ne suka fi sharri a cikin al'umman musulmi, wanda zaka ga mutum kana ganin shi mutumin kirki ne, ai mai karatu ne, ai kaza ne, amma kuma yana kirkiro hadisan ƙarya yana jinginawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To akwai su tun zamanin da an samu irin su. Malam ya ba da misalan su, ga su irin wani bawan Allah da ake kira shi Mai Saratu bin Abdi Rabbi, yana daga cikin wa'inda suke kirkiro hadisan ƙarya, suna da yawa, wannan kaɗan daga ciki kenan. Sai na biyu, al-intisaru lil mazhabi, wai dan mutum ya ƙarfafa mazhaban shi, ƙarfafa abin da yake bi, sai ya ƙirƙiro hadisan ƙarya da za su dinga ƙarfafa irin fahimtar shi.
Yace la siyama mazahibul firaq siyasiyya, musamman ma wanda suke da'awan musulunci, ƙungiyoyi a cikin musulunci wanda ƙungiyoyi ne na siyasa. Wa zalika ba'da zuhuril fitna, wannan ya faru ne tun zamanin da, lokacin da fitina ta fara kunno kai a cikin addinin musulunci, tun lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, aka kashe Sayyidina Usman. Wa zuhuril firaq siyasiyya kal khawarij, aka samu khawarijawa. Su khawarijawa su ne wanda suke gani da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu sun kafirta, ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne su auren su. Su ne wanda suke kafirta mutane, suke fitar da mutane daga cikin addinin musulunci. To tun lokacin ake kirkire-kirkire. Sannan aka samu Shi'a su ma, wanda su kuma suna ƙarya, suna ɓoyewa da Ahlul Baiti, suna cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Su ma sai su ƙirƙiro hadisai da zai ƙarfafa wannan abin da suke kai. To dukkan wa'innan sun ƙirƙiro hadisai daban-daban daban-daban don su taimaki abin da suke kai. Sai abu na uku, at-ta'anu fil islam, suka a cikin addinin musulunci. Wasu mutane ne wanda ba musulmai ba sai su shiga rigar musulunci, su koyi addinin musulunci su iya. Daga baya sai su kirkiro hadisan ƙarya sai su jefa su a cikin littattafan addinin musulunci. Yakiduna lil Islami jiharan, suna nuna kaidinsu ga musulunci, kyamansu da gabansu da addinin musulunci. Don haka sai su kirkiro hadisan ƙarya don su ga sun kautar da ku daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda manzon Allah bai ce ayi ba sai su sa mutane su ta yi. Sai ka ga mutum ya bar da yawa daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kama abin da ba sunna ba. Kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani a hadisi ingantacce cewa in kaga haka yana daga cikin alamun tashin kiyama. Mutane da za su rayu akan wata ibada suna ganin ta sunna, alhali ba sunna ba ne, sai su bar sunnoni, sunnonin kuma sai su dinga gani su ne abin kyama, su ne bidi'o'i. To suka a cikin addinin musulunci, aka samu wasu wanda suke kyaman addinin musulunci suka shiga musulunci, suka yi karatu na addinin musulunci don su jujjuya wasu ibadu, su sassanya wasu abubuwa wanda ba a cikin addini suke ba. To a nan aka samu hadisai na ƙarya, hadisai maudu'ai wanda ba manzon Allah ya ce ai ibada ba, sai kaga mutane sun riƙe abin kuma hannu bibbiyu. Sai abu na huɗu, at-tazallufu ila al-hukam, karkatuwa zuwa ga waɗanda suke masu hukunci ko kuma masu mukami, masu mulki a zamanin da. Da waɗanda suke tare da masu mulki sai su dinga gani wannan shugaban nawa me yake so, sai su kirkiro hadisi sai su sa. In yana son a dinga yin azumi lokaci kaza sai su kirkiro hadisi sai su ce ai manzon Allah ya ce ayi. Wa'annan an same su shekaru 900, shekaru 1000 da suka gabata an samu irin wa'innan. Sai abu na biyar, at-takassubu wa talabul rizq, yin haka dan mutum ya samu wani abin duniya. Da haka wasu sukan zauna a wurin sarakuna sai su kirkiro wasu kissoshi sai su mai da su hadisi. Wasu maganganu ne na wasu masu hikima ba hadisai ba ne, sai ka ji an mai da shi hadisi. Sai abu na shida, mala ya ce qasdu shuhura, wanda yake so ya shahara a san shi ko ina an san shi. To suna daga cikin wannan abubuwa guda shida wa'inda masu ƙirƙiro hadisi suke bi. To kaga kenan dukkansu in aka duba za a ga a kowa ba yana yi ba ne saboda Allah da manzansa, kawai suna ƙirƙirowa ne don wasu manufofinsu su ci gaba ko don su tabbatar da irin ra'ayi da fahimta da suke kai. Da haka yin amfani da irin wannan hadisai ɗin abu ne mai hatsari ga al'umman musulmi, wanda malamai sun daɗe suna magana akan haka. Da haka watan ya shigo, saboda munasaba akan watan shi yasa na kawo wannan. Ga wani littafi na Imamu Suyuti, Al-La'ali'ul Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ya tattaro irin wannan hadisai ne, wanda ya rasu hijira na da 911, kenan kusan shekarar shi 530 da wani abu da rasuwa yanzu. In kai minusin muna 1442, in ka cire 911 za ga shekarar shi 500 da wani abu da rasuwa. Ashe matsalan ta daɗe, ba matsala ba ce wacce take sabuwa. To ya kawo mana irin wa'innan hadisai ɗin. Kaji an ce na farko, duk wanda in Rajab ya shigo Sai a ce ya Allah kai mana albarka a Rajab ne suke cewa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'aban wa ballighna Ramadan. Wannan ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne ko kaɗan. In mutum ya ce hadisi ne yayi kuskure. Sai abu na biyu, misalai. Akwai hadisi wanda aka jingina shi na ƙarya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah ya barranta da gare shi, bai faɗa ba. Wai Rajab watan Allah Maɗaukakin sarki ne, Rajab shaharullah wa Sha'aban shahari. Manzo Allah ya ce wai Sha'aban shine watan shi, wa Ramadan shaharu ummati, ita kuma Ramadan shine watan al'umma na. Wai suka ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Sai suka ce man sama Rajab imanan wa ihtisaban ustujiba ridwanallahi akbar. Wai duk wanda ya azumci wannan wata na Rajab yana mai imani, yana mai neman lada, to lallai wajibi ne ya samu yardan Allah mafi girma. Sannan wa askanahul firdaus, Allah zai shigar da shi Aljannatul Firdaus. Wannan haka suka ce manzon Allah ya faɗa, kuma manzon Allah bai faɗi haka ba. Suka ce duk wanda ya yi azumin kwanaki 2 a cikin Rajab yana da lada, za a ninninka mishi lada kamar kwatankwacin duniyan nan. Duk wanda ya kwana 3, Allah zai nisantar da shi tsakanin shi da wuta. To haka kowane kwanaki a ciki yana da falalan shi. To ƙarshe da malam ya gama kawowa sai ya ce akwai wani mutumi da ake kira Aban Matruk wa Amru bin al-Azhar yada. Shi wanda ya rawaito wannan hadisin, malaman hadisi ba sa karɓan hadisin shi. Akwai wani Amru bin al-Azhar, shi kuma an kama shi da kirkiro hadisai na ƙarya yana jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To su ne suka rawaito irin wannan hadisan wanda mutane suka yi riko da shi hannu bibbiyu. Har ma idan ka faɗa ka ce ba a yi, ana ganin ka wani ka kirkiro wani sabon abu, ka shigo ma da mutane wani abin da ba su saba da shi ba. To akwai wani hadisin kuma suka ce duk wanda ya yi azumin yini ɗaya a wannan wata ɗin, kataballahu lahu sauma alfu sana ko alfa sana, Allah zai rubuta mishi wai yayi azumin shekara 1000. Ko a Ramadana ai ba a ce haka ba. Shi da yake rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, wanda in baka imani da shi ba musuluncin ka babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce haka ba. Amma shi a Rajab in ka yi azumin kwana ɗaya za a rubuta maka azumin shekara 1000. Kai kana jin wannan ma ka san tatsuniya ne kawai. Wanda ya yi na kwana 2 za a rubuta mishi ya yi azumin shekara 2000. Ce wa man sama yawmaini kataba lahu siyama alfai sana. To haka haka da malam ya kawo ƙarshen sai ya ce la yasihhu, bai inganta ba. Al-Furat shi suna wanda ya rawaito wannan hadisin matruk, shi ma ba a karɓan hadisin shi. To akwai su da yawa. Sannan akwai rayar da dararen kuma da yinin da kuma sadaka wai da salloli. Shi ma akwai misali guda ɗaya da za mu bayar. Wai man ahya lailatan min Rajab wa sama yawman at'amahu Allahu min simaril janna wa kasahu. Wanda ya rayar da daren Rajab da sallah, ya azumci yinin shi, Allah Maɗaukakin sarki zai ciyar da shi daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Sannan kuma Allah zai tufatar da shi da kayan aljanna. Sannan za a shayar da shi daga wannan tafkin da ake kira Ar-Rahiqul Maktum. To kaga irin wannan shi yake jan mutane sai su ta yi, su ta yi. To malam da ya kawo ƙarshen shi ma ce wannan hadisin bai inganta ba, hadisun mawdu'un, hadisi ne wanda mutane suka kirkira. Kaga yayi wannan rubutun shekara 500 kenan da 30 da wani abu da suka gabata. To don haka wannan bai halatta ba. Sannan sai malamai na wannan zamanin su ma an musu tambayoyi daban-daban game da abin da ya shafi Rajab din. Wannan littafi ne wanda ake kira Albida'u wal Muhdasatu wa ma la asla lahu, bidi'o'i da kirkirarrun abubuwa da abin da ma ba shi da asali a cikin addinin musulunci, amma musulmai sun riƙe suna yi. Wanda babban malami al-Mufti Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, Allah ya ji kanshi, da Muhammad bin Salih al-Uthaymin, shi ma Allah ya mishi rahama, da Abdullahi bin Abdurrahman al-Jibrin, da Salih Fauzan bin Abdullahi al-Fauzan, wanda wa'innan su suna raye, Suka rubuta wannan littafi din, wanda suna daga cikin manya-manyan malamai da suke ba da fatawa a duniya. An musu tambayoyi, ce taksisu ayyamin min Rajab bisawm, keɓance kwanakin Rajab da azumi. Wani ne ya tambaya, suka ba da amsa. Wani ya ce hunaka ayyamun tusamu tatawwu'an fi shahri Rajab, wai akwai wasu kwanaki da ake azumtan su don taɗawu'i a watan Rajab. Fa hal takunu fi awwalihi aw waslihi aw akhirihi? Shi tambayan da yake, to a farko ne zai yi azumin, ko a ƙarshe ne, ko a tsakiya? To ga jawabin da malamai suka bayar. Suka ya ce alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Yace lam tasbut ahaditha khassa bi fadilati sawmi fi shahri Rajab. Ba wani hadisi ingantacce keɓantacce wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ana azumtan watan Rajab. Sai dai ma mutane sun canza, watan Sha'aban shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita azumi a ciki dan yayi shiri dan tarbar Ramadan. Shine mala ya ce in banda abin da aka rawaito daga Imamun Nasa'i da Abu Dauda, Ibn Khuzaima ya inganta shi daga babban sahabi Usama, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce mai ya manzon Allah, ba mu ga kana azumi mai yawa ba a cikin watanni sai a watan Sha'aban. Sai ya ce wannan wata na Sha'aban da yawa daga cikin mutane suna mantawa da shi, wanda shi ke tsakanin Rajab da Ramadan. Ashe ba in ma za ka yi azumi da yawa ba a Rajab ake yi ba, a Sha'aban ake yi. Shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma watan Sha'aban ne ake tattara ayyukan da kai a shekara a tafi da shi wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda a Ramadan ake sabon ayyuka, daga nan ake fara irga ayyukanka. Shi watan Sha'aban lokacin ne ake nannaɗa ayyukan da bayi suka yi na shekara a tafi da shi gaban Allah Maɗaukakin sarki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na so a tafi da ayyuka na wurin Allah Maɗaukakin sarki ina azumi, dan haka nake yin azumi a Sha'aban ba a Rajab ba. To wannan shine ma ya inganta, amma game da Rajab babu abin da ya inganta. Sai dai ya halatta wanda yake azumin shi Alhamis da Litinin yayi, babu laifi. Wanda yake azumin kwana uku duk wata, shine ayyamul bid, kwanakin farin wata 13, 14, 15, dan yayi a cikin wannan watan babu laifi. Wanda ake bin shi azumi zai rama dan yayi a cikin wannan babu laifi, amma ba da niyan wai Rajab ba, ba da niyyar Rajab ba. To malamai da dama sun ba da fatawa akan wannan. Ga Salih bin Fauzan al-Fauzan hafizahullah, shi ma ga abin da ya faɗa, ce saumu awwal yawmin min Rajab bid'atun laysa min ash-shari'a. Yace azumtan farkon Rajab da mutane suke, wannan bid'a ne, ba shi daga cikin shari'ar musulunci. Walam yasbut anin nabi sallallahu alaihi wasallama, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Yace fasiyamu awwal yawmin min Rajabin wa i'tiqadi annahu sunna hadha khata'un wa bid'atun. Kudurtawa cewa yin azumi farkon watan Rajab ko tsakiyar shi ko ƙarshen shi, ya ce wannan ƙuduri ne wanda yake na kuskure, kuma ba sunna ba ne, kuma wannan bid'a ne aka kirkiro aka jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duka akwai hadisai wanda yake da dama wanda aka kirkiro, wanda duk malamai an musu tambaya akai, wanda bai tabbata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi da yawa a cikin watan Sha'aban, shi ma bai azumce shi ga baki ɗaya ba, bai azumce shi ga baki ɗaya ba. To don haka ƙirƙiro shi da jingina mishi suna ma wai azumin tsofaffi, bacin mun san azumin da yake farilla ma kuma an ɗauke musu. Tsoho an ɗauke mishi Ramadan, zai iya ciyarwa wanda ba zai iya azumi ba. Wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ana nufin masu ciki da tsofaffi ne ake magana a kai. To kaga su tsofaffi an ba su dama ko su yi azumi in za su iya kenan, in ba za su iya ba kuma sai su ciyar. To kuma ya za ka ɗauko wani azumin nafila ka ce wai azumi ne nasu na musamman, wa'inda aka ba su dama a Ramadan in za su iya su yi, in ba za su iya ba su ciyar. Kai akwai tsohon da babu ma ciyarwan, babu azumin akan shi duka. Tsoho wanda yake ya tsufa tukub-tukub ya rikice, in ɗan shi ma ya zo biya ya gane waye ya zo. Za ka zo ka gaishe shi yanzu an jima ya ce ina wane, na yi sati 2 ban gan shi ba. Irin wannan ba azumi ma akan shi kwata-kwata, ba azumin ba ciyarwan duka. To kaga Ramadana fa kenan, wanda yake rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci. Kaga wannan a hankalce ma zai nuna maka babu wani azumi nasu na tsofaffi wai wanda aka keɓance wanda ake yi a cikin addinin musulunci, wanda kuma shekara da shekaru a al'umman musulmai sun yi riko da shi, wanda ya kamata lallai mu farka. Shi karatu ko ibada ana karanta ne kafin a yi, ba a yin ibada kai tsaye ko dan na tashi na ga ana yi, ko dan haka ake a gidanmu, ko a garinmu haka aka saba yi. Ba a yin ibada a haka. Ana yin ibada ne in an samu dalili daga Qur'ani, dalili daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ai baya shar'anta ibada sai abin da Allah madaukakin sarki ya ce. Shi yasa a cikin wancan sura Allah madaukakin sarki yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya ma al'ummanka, walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Ka gaya musu ko Qur'anin nan baka isa ka kirkiro wani abu a ciki ba. Ka gaya musu da a ce za ka faɗi wata magana guda ɗaya wanda ba mu muka ce ka faɗa ba, da ranar rayuwanka ta ƙare kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce da mun tsinke jijiyan wuyanka. Ya ce kuma daga cikin al'umma babu wanda ya isa ya ƙwace ka daga gare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake gaya mu haka. Ce sanin ma al'ummar shi wannan Qur'anin da wannan ibadu da ake yi ba shi ya kirkiro ba. Shi Allah madaukakin sarki ya sanya shi jagora ya karantar da mutane, ya nuna musu yadda ake ibada din. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya kirkiro wani abu a cikin addini sai abin da Allah ya bashi umarni. Domin shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta farko, ina ga akwai sauran tambayoyi sati biyu da suka wuce wanda ba mu amsa ba. Akwai guda biyu da za mu fara a kansu. Ce assalamu alaikum. Malam, ina son amun bayanin kabari don Allah, wai ana ma kowa tambaya kabari, har da annabawa ma ana musu man rabbuka? To, akwai bayanan malamai guda biyu game da annabawa. Annabawa su ba a musu tambaya, za a tambaye ka ne game da annabawan kai. Hadisai sun tabbata ingantattu, akwai hadisin Imamu Muslim, akwai hadisin Imamu Ahmad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa in aka sanya mutum kabari za a mai tambaya, za a ce me za ka faɗi game da wannan mutumin da aka aiko wurinku? Kenan annabin da aka aiko wurinka. Kenan kowace al'umma za a tambaye ta akan annabinta. To shine malamai suka ce ashe kenan la yus'aluna bal yus'alu anhum. Su annabawa ba za a tambaye su ba, sai dai al'ummansu za a tambaya game da annabawan. Da haka mai tambaya, su annabawan ba za a musu wannan tambaya ɗin ba, kai dai za a tambaye ka game da su, ya ka bi su, ya kai riko da su, za a tambaye ka wannan. Hadisi ya tabbata, hadisin Barra bin Azib radiyallahu anhu, wanda Imamu Ahmad ya rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya ma al'umma cewa lalle za a tambaye ku game da ni. Za a tambaye mutum man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Wannan kowa za a mushi wannan tambaya din. Sai dai akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki zai tseratar da su daga fitinan kabari din. Akwai wanda suka samu husnul khatima, kyakkyawan cikawa, wanda shi ma akwai wani wanda ya tambaya a kai. In muka zo za mu ƙara bayani akan wannan tambaya ɗin. Ya yi tambaya akan husnul khatima, menene kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cikawa. To daga cikin kyakkyawan cikawa su ne mutum ya rasu ranar Juma'a ko daren Juma'a, Allah zai ba shi iko ya amsa wa'innan tambayoyin. A wata ruwaya ma aka ce ba za a mushi tambayoyin kabari ba. Akwai ruwaya da ya tabbatar da haka. Kenan ashe ba kowa da kowa din ba ne, akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su wanda ba zai musu wannan tambaya din ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A su annabawa ba za a musu wannan tambayoyin ba, kai dai za a tambaye ka game da annabawa din. Sai tambaya ta biyu ce assalamu alaikum. Malam, tambaya na kamar haka: na yi al'ada kwanaki 19 da suka wuce, kuma yau ya dawo. Shin malam, wannan kam zan ɗauke shi a matsayin sabon al'ada ne ko kuwa ragowa ne na wancan kwanakin
Don in ƙara kwanaki a kai. To wannan sabon al'ada za ki ɗauke shi, inda kwanaki da dama sun gabata. Sannan ana so a mata da suke al'ada su dinga duba jinin da yake zuwa musu, su riƙe shi don su zanto suna iya tamyizi tsakanin jinin ciwo da wanda ba jinin ciwo ba. Shi jinin al'ada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi siffofi a cikin hadisi. An tambaye shi sai ya ce shi damul haidi damun aswadun yu'rafu. Shi jinin al'ada jini ne wanda yake baki ne, haka ake gane shi. Sannan thaqilun, yana da nauyi. Shi normal jini in ka sa shi a ruwa zaka ga ya bi ruwan ne, amma shi jinin al'ada in aka sa shi a ruwa ƙasar ruwan yake tafiya saboda yana da nauyi. Sannan sakhinun, sannan in aka duba shi jinin yana ƙarni, yana wari, shi jinin al'ada. To haka ake iya bambance jinin al'ada. To akwai wanda istihada yake iya samun su, sai su zanto ba sa iya bambancewa tsakanin jinin al'ada da jinin ciwo. To za ta duba wannan jini din, in yayi kama da na al'adanta to na al'ada ne, za ta ɗauke shi. Haka ma wannan kwanakin da ta ɗauka, kwanaki 10, 19, babu laifi, ba wani abu ba ne, al'ada zai iya dawowa a cikin wannan kwanaki ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta uku ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta kamar haka: mutum ne ya fara cin abinci sai ya tuna bai yi bismillah ba, to ya zai yi? To an karantar da mu idan muna da littafin nan Hisnul Muslim, wannan ƙaramin littafin nan na addu'o'i, akwai wannan matsala ɗin a ciki. Shine sai mutum ya yi bismillah ɗin. In zai iya da larabci to sai ya ce bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, da sunan Allah na farkon da na ci da na ƙarshen, ko kuma bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, da sunan Allah a cikin abincin da na ci na farkon da na ƙarshe din. Domin yin bismillah yana koran shaidan. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce idan mutum ya tashi ya koma gida, sai ya shiga gidan bai yi addu'a ba, sai shaidan ya yi farin ciki ya ce alhamdulillahi, na samu mazauni, na samu wurin da zan kwana. In ka zo cin abincinka baka yi bismillah ba, sai ce alhamdulillahi, na samu abincin da zan ci. Da haka duk abincin da ba a yi bismillah ba to mutum yana ci tare da shaidan ne, shaidan yana da rabo a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma idan bawa ya ce bismillahi, daga lokacin shaidan ba shi da rabo a cikin abincin shi. Daga lokacin da zaka shiga gidanka kai addu'a. Akwai addu'an fitowa gida, akwai addu'an shiga gida. Kafin kai sallama sai ka ce bismillahi kharajna wa bismillahi walajna wa ala rabbina tawakkalna. Da sunan Allah muka fita, da sunan Allah muka dawo, kuma da sunan Allah maɗaukakin sarki muka dogara. Malamai suka ce ko da sihiri aka yi maka ba zai kama ka ba, ko da tsafi aka yi maka ba zai kama ka ba. Amma da yawa ba ma yi. Wani ma yana gani gidan shi ne, don haka ba zai ce assalamu alaikum ba, gidana ne, sai ya shiga. To akwai illa akan haka. Ana yin wannan addu'an sannan sai mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ladabi na shiga gida. Kai addu'a sai ka shiga gida. To daga lokacin da kai wannan addu'an sai shaidan ya ce yau ba ni da makwanci a gidan nan, ba zai shiga gidan ba. In ka zo cin abinci kai bismillah, sai ya ce wannan abincin ba ni da abinci a gidan nan, ba za ka ci tare da shaidan ba. To don haka in mutum ya fara cin abinci sai ya tuna, sai ya bismillah din, ce bismillahi, da sunan Allah abincin da na ci na farko, da sunan Allah abincin da na ci ko da zan ci na ƙarshe din. Shine bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, ko bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Wannan haka ya tabbata a sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai tambaya ta biyu ce malam, ina son ƙarin bayani game da sahun sallah. To sahun sallah ana fara sahu ne daga tsakiya, daga bayan liman, sai a yi gefen dama, sannan in gefen dama ya cika sai a yi gefen hagu. Amma kamar masallaci da yake da ƙofa haka, ana shigowa ta nan, ana shigowa ta nan, babu laifi in ka shigo ka tsaya a nan, in dai akwai mutane a bayan liman din, sai ka shigo ka ga sahu ya zo nan. Amma abin da ya fi ka dawo ta dama shine ya fi. In ka ga mutane a tsakiya an yi sahu din, to kar ka in hagun bai cika ba a fara cika dama sannan a zo hagu, shine ya fi. Domin tsayawa a dama akwai falala. Don haka wasu suke gani ma ta dama ake fara sahu din. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Mala'iku suna salati, suna neman gafara ga mayaminus sufuf, sahun dama. To ba haka ba, hakan ba yana nufin wai daga dama ake fara sahun ba, a'a, ana fara sahun ne daga tsakiya sai a yi dama, sannan sai a dawo gefen hagu a cika shi. Haka ake fara sahu din. Don haka ana fara sahu daga tsakiyar liman ne, kuma ya ɗauki dukkan sahu ɗin, kamar yadda in muka duba alfatawul muhimma na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya yi bayani akan haka, shafi na 349. Yake cewa bidayatu saffi khalfal imami, fara sahu ana yin shi ne a bayan liman, daga bayan liman ake fara sahu. Wani ne irin wannan tambayan da aka yi, ya ce hal yubda'u saffi min al-yamin aw min khalfi al-imam, wa hal yushra'u at-tawazun bayna al-yamin wal yasar? Wani ne ya tambayi mufti, Allah ya ji kanshi, a Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, ya ce ana fara sahu ne ta dama ko ana fara sahu ne ta bayan liman? Kuma dole ne sai an daidaita sahu din, dole sai nan ya cika nan ya cika, ko kuma in aka fara daga bayan liman za a yi dama ne? To sai malam ya ba da amsa, ya ce aljawab as-saffu yabda'u min al-wasti mimma yali al-imam. Sahu yana farawa ne ta tsakiya, ta bayan liman. Wa yaminu kullu Siffin afdalu min yasarihi, sannan daman kowane sahu ya fi hagun shi falala. Bi ma'ana in ka zo ka ga hagun daman bai cika ba, kar ka tsaya a hagun, ka tafi ɓangaren daman. Abin da ya fara daga tsakiya sai ai haka ai dama. In daman bai cika ba to kar ka tsaya a hagu in kana son ka samu falala, sai ka koma dama din. In daman ya cika shine sai a cika ɓangaren hagu din. Ya ce wal wajibu, abin da yake wajibi mutane su sani, Allah yabda'u fi saffi hatta yakmula alladhi qablahu, kar a fara wani sahun har sai wanda yake kafin shi ya cika. Sannan ya ce haka za a jero sahun, a jero sahun, a jero. Ya ce yanda aka fara sahun farko, wa hakaza baqiyatu sufuf, haka sauran sahun za su bi, bi ma'ana attabi'u tabi'un, sauran sahun ma sun bi hukuncin sahun farko. Yanda za a fara daga bayan liman a yi dama sannan a yi hagu, to haka na biyu ma a fara daga bayan liman a yi dama sannan a cika hagu. Haka ake sahu a sunnance, haka ake sahu a sunnance. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta uku akan wannan takarda, ce malam zan yi ramuwan azumi Ramadan da ake bi na, ya zan yi niyya? To shine mutum zai yi niyya a cikin zuciyar shi, zai yi niyyar ramuwa, zai yi niyyar ramuwan azumin watan Ramadan. Domin niyya daga cikin hikimar niyya shine don ta bambance tsakanin aikin farilla da aikin nafila. To don haka mutum in zai yi ramuwar Ramadana zai yi niyya. Shi azumin watan Ramadana azumi ne na farilla, yana da bambanci da azumin nafila, wanda shi azumin nafila zaka iya tashi gida baka ci abinci baka ga har 11 har 12 har azahar, sai ka ce kai azumi ma zan yi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan zo gida ya tambayi na Aisha akwai abinci? In ta ce babu sai ya ce to inni sa'imun, zan ma yi azumi kawai. Azumin nafila kenan. Amma azumin Ramadana ba a mushi haka, dole sai ka yi niyya. Kuma niyya ana kulla ta ne kafin fitowar alfijir. Sannan niyyan ba da baki ake faɗa ba, ba za ka ce nawaitu saumu Ramadan ba qada'an, ko ce na yi niyyan azumin watan Ramadan na ramuwa. A'a, a zuciyanka za ka ƙudurta cewa za ka yi ramuwan azumin watan Ramadana. Za ka iya adadin in ka san su, za ka iya yin guda ɗaya kawai ka ce a zuciyanka ka yi niyyan yin ramuwan azumin watan Ramadan da ake bin ka guda kaza. In ka faɗa a zuciyanka shikenan. Firtawan bidi'a ne, malamai suka ce ba a faɗan niyya. Niyya ana mahallu halqalb, mahallinta shine zuciya, ana ƙudurta ta ne a zuciya. Haka ko a wurin sallah ba a faɗin niyya da baki, niyya ana yin ta ne a cikin zuciya. To don haka in mutum zai ramuwa wajibi ne sai ya yi niyya ɗin. Kuma niyyan ana so mutum ya yi niyyan kafin fitowar alfijir, shine mahalli na ko lokaci na niyya. Idan alfijir ya fito kuma wannan ba zai yiwu ba, sai dai washe gari sai ka ƙara yi. Sai dai in mutum na da niyya sai ya azumin nafila. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai takarda ta huɗu ce, assalamu alaikum malam, dan Allah ina so a mun bayani menene ake nufi da kyakkyawan ƙarshe. Wato yana tambaya, mai tambaya ko mai tambaya tana tambaya ko yana tambaya akan husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi yana roƙon wannan, ce ya Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, domin akan abin da mutum ya cika akan shi za a tayar da shi. Kullu abdin yub'athu ala ma mata alaihi, kowane bawa za a tayar da shi akan abin da ya rasu yana yi. Shi sa koyaushe mutum ya zanto yana cikin aikin alkhairi, koyaushe mutum ya dinga nisantar sabon Allah, domin bai san yaushe ne ajalin shi zai zo ba. Wala tadri nafsun ma za taksibu gada wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mutum bai san lokacin da ajalin zai zo ba, don haka koyaushe a samu mutum yana cikin kyakkyawan yanayi wurin bautan Allah Maɗaukakin sarki, mutum ya dinga nisantar sabo. To in muka duba cikin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na babban malami al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, ya kawo mana alamomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisi na husnul khatima. Ya ce alamatu husnul khatima, alamomi wanda suke nuna mamaci ya cika a cikin kyakkyawan yanayi, za a sa mai ran rahama da gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Na farko sai ce mana nutquhu bi shahadati inda al-maut, a samu mutum ya cika da kalmar shahada. Don haka in mutum yana wurin wanda yake kan gargara na mutuwa, ana so ya laƙana mushi faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, saboda ya kama ya cika da wannan kalma ɗin. Shi ma hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya kasance ƙarshen maganar shi da ya a duniya ita ce la ilaha illallah, to insha Allah zai shiga aljanna. Sai na biyu, almautu bi araqil jabin, rasuwa da zufa ko gumi a goshi. Mamaci kaga ya rasu a zufa a goshin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ana sa mai rai yayi kyakkyawan cikawa. Shi ma hadisai da yawa sun yi magana akan haka. Hadisin Buraida bin al-Hasib radiyallahu anhu yake cewa annahu kana bi Khurasan, ya kasance a garin Khurasan, fa'ada akhan lahu wa huwa marid, sai ya ziyarci wani dan uwan shi da bashi da lafiya, fa wajadahu bil maut, sai ya same shi a gargara na mutuwa. Wa iza huwa bi araqi jabinihi, sai gashi kawai ya ga zufa a goshin shi. Faqala, sai ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi da kunnuwana yana cewa mautul mu'mini bi araqil jabin, mutuwar mumini tana iya kasancewa da zufa ko gumi a goshin shi. To wannan shi ma kyakkyawan cikawa ne, yana daga cikin husnul khatima. Sai na uku, almautu lailatal juma'ati aw naharaha, shine yana daga cikin ƙarshen amsan wancan bawan Allah da yi shi, mutum ya rasu ranan juma'a ko daren juma'a ɗin, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce ma min muslimin ya mutu yawmal juma'a, babu wani musulmi wanda zai rasu ranar juma'a. Amma musulmi fa da yake ma Allah Maɗaukakin sarki da manzon shi da'a, shi ake magana. Aw lailatal juma'a, ko kuma daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, face Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da shi fitinan kabari. To kaga kenan wanda ya rasu ran juma'a ana samu shi rai rahaman Allah Maɗaukakin sarki, Allah ba zai jarabce shi a cikin kabari ba. Sai na huɗu shine mutum ya yi shahada a wurin yaƙi a kashe shi, ko kuma wani ya kashe shi saboda ta'addanci. Sai na biyar, almautu ghaziyan fi sabilillah, mutum ya tafi wurin jihadi don ɗaukaka kalman Allah Maɗaukakin sarki, amma jihadin da sharuɗa suka cika, ba irin jihadin wannan zamanin ba, jihadin da akwai shugaba, sharuɗa sun cika, akwai tamyizus sufuf, garin wa'inda ba musulmai ba daban, garin musulmai daban, akwai sharuɗa da yawa kafin jihadi ya tabbata, wanda da yawa a wannan zamanin ba a cika su.
To wanda ya mutu a jihadi wanda yake ya cika sharuɗa, to shi ma ana samun shirin ya yi shahada. Na shida, mutuwa a cikin annoba. Wanda ya rasu a cikin adda'un, annoba, ana samun shirin ya yi shahada insha Allahu. To akwai su da dama. Akwai na bakwai, mutum ya mutu saboda ciwon ciki. Shi ma hadisai ingantattu sun tabbata cewa wannan ya yi kyakkyawan cikawa. Akwai na takwas, shi ma mutum ya rasu ta hanyar nitsewa a cikin ruwa ko kuma gini ya zubo ma mutum ya rasu. Duka wannan hadisai ingantattu sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi shahada. Hakan mace ta rasu a wurin haihuwa ko bayan haihuwa ta rasu, wanda sababin rasuwan shine haihuwan, to ita ma wannan ana sa mata rai ta yi shahada. Wannan guda 10 kenan, amma suna da yawa. Haka gobara ta ƙona mutum ya rasu, dukkan wannan sun yi shahada. Wannan suna daga cikin alama na husnul khatima. Ko mutum ya rasu yana sallah duka, ko mutum ya rasu yana karatun Alkur'ani, ko mutum kirki yana aikin alkhairi ya rasu, dukkan wannan ana samu shi rai ya yi kyakkyawan ƙarshe, wanda akwai hadisai da dama da suka yi magana akan haka. Wallahu ta'ala alam. Sai tambaya ta biyu akan takardar, ya ce malam, ya ake takaba a karantarwar sunna? Takaba shi ma yanda muka yi bayanin wancan azumin na Rajab da aka kirkiro, shi ma an kirkiro wasu abubuwa da dama an saka su a cikin takaba da mata suke yi lokacin da miji ya rasu, wanda aya ta tabbata a cikin suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ce mataye inda mazajen su suka rasu za su zauna wata 4 da kwana 10, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. To abinda musulunci ya tsara shi ne, ba za ta yi kwalliya ba, ba za ta sa turare ba, sannan kuma ba kamar yadda aka ce ba, ba baƙin kaya ake sawa ba, ba baƙin hijabi ake sawa ba. Dukkan wannan ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa ne. Sharaɗin farko shine babu kwalliya, amma za ta yi wanka, za ta yi wanka, za ta yi kitso, amma ba kitso na kwalliya ba, ba kitso na kwalliya ba. Za ta yi wanka, sannan za ta dinga canza kaya, ba kamar yadda ake ba wai sai a ware wasu kaya wannan da shi ne za ta yi takaba kullum su za ta sa. Ba haka ba ne. Dukkan abin da zai kai ta zuwa ga kwalliya shi ne aka hana, amma za ta canza kaya, za ta sa kaya, amma kayan da zai nuna tana cikin damuwa da bakin ciki shine, ba kaya na alfahari ba, shine kawai abin da aka hana. Amma a ware wasu kaya guda ɗaya ko biyu a ce wannan shine za ta dinga sawa, ko kuma hijabi a ce wannan shine za ta dinga sawa, ko kuma bakin kaya za ta dinga sawa, wannan duka tatsuniya ne aka kirkiro. Sannan abu na gaba, ba za ta fita ba a cikin gidan mijinta, a ɗakinta, har sai ta gama wa'innan kwanakin. Bi ma'ana ba za ta tashi daga wani wuri ta je wani wuri ba, ba za ta je wani wuri ta kwana ba. Haramun ne ta tafi wani wuri ta kwana. Ko da ta fita lalura ya sa ta fita, to za ta dawo wannan gidan, za ta dawo wannan gidan mijin nata. Anan ake so ta dinga zama, anan ake so ta dinga kwana har zuwa wa'innan wata 4 da kwana 10 ɗin. Sannan abu na gaba shine, in wani uzuri ya kama ta za ta iya fita. In wani uzuri ya kama ta wanda na dole ne, za ta iya fita. Ko kuma a'a, gidan haya suke yanzu kuma kuɗin ya ƙare, mai gidan ya ce kuma sai a tashi, to wannan babu laifi dan ta fita daga gidan. Ko kuma a'a, in ta zauna a gidan akwai wani fitina, ko za ta rasa ranta ko wani makamantan haka, to shine kawai aka ba da dama za ta iya ainihin fita. Za ta iya fita daga wannan gidan nata inda mijin nata ya rasu. Amma in banda wannan, babu wani abu da shari'a ta gindaya na cewa ta sa bakin kaya, butanta ma daban, cokalinta da za ta ci abinci daban, kwananta da za ta ci abinci daban, duka duk wa'innan abubuwan. Yawa in ba haka ba za ta dinga, in ba ta yi haka ba wai za ta dinga ganin mijin zai dawo da makamantan haka. Duka wannan tatsuniya ne. Wanda ya rasu ya riga ya rasu, ai ya riga ya rasu. To wannan shine a taƙaice, wanda in muka duba littattafai da dama na fiqihu malamai sun mana bayani akan haka. Sannan akwai abin da zai iya sa ta fita din, shi ma akwai littafi a Fatawan Nisa wanda malamai kafin guda huɗu suka wannan ɗin shi, a Sheikh Muhammad bin Uthaymin, Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, Abdurrahman Sa'idi da Abdullahi bin Jibrin sun yi magana akan haka da abin da zai iya sa ta fita ɗin.
Kamar misali, likita ce tana duba mata, kuma babu wanda zai yi wannan aikin sai ita, alhali tana cikin takaba, wannan za ta fita, za ta iya fita. Sannan babu wanda zai ba ta abinci sai ta je ta nemo, wannan an ba ta dama za ta iya fita. Har aka yi tambaya ma akan jarabawa, mace ce mijinta ya rasu kuma gashi tana da jarabawa, za ta iya fita ta yi? Suka malamai suka ce eh, babu laifi, amma kada ta yi cuɗanya da maza a inda za ta fita ɗin. Iyakaci ta je ta yi wannan abun kawai ta dawo, ba za ta ƙara akan wannan abin ba. To wannan duka a shari'a ta ba ta dama. Ba ta da abincin da za ta ci sai ita za ta nemo, ba wanda zai kawo mata, babu laifi ta fita ta nemo, babu laifi. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da malamai suka yi magana a kai. Haka in muka duba cikin al-mulakhasul fiqhi na Salih bin Fauzan bin Abdullahi al-Fauzan, to shi ma ya dan tattauna akan wannan, ya ce fa yajibu ala al-mu'tadda min al-wafati fi hadhihi al-ihdat an tatajannaba amal az-zinati fi badaniha. Wajibi ne ga mace mai idda ta nisanci dukkan abin da yake kwalliya, ma'ana takaba na mutuwa kenan, ta nisanci duk abin da yake kwalliya ne, ta nisanci yin lalle ko yin wani rini da makamantansu, ta nisanci sanya abin kwalliya, sarka ko ɗan kunne da makamantansu wanda yake da an gani an san kwalliya ta yi, wannan wajibi ne ta nisanci wannan. Haka tufafin da zai iya nuna ta yi kwalliya, to kar ta sa wa'innan tufafi ɗin. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi takaba a cikin sunna, a cikin shari'ar musulunci. Insha Allah saboda lokaci za mu tsaya a nan, za mu bar ɗaya tambaya sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi daga kanta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.